Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umman jihar Kano, na kwananku, ya safiya, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A nan ne wato asibitin Hasiya Bayero a nan garin jihar Kano, wanda wato mai girma His Excellency Abba Kabiru Yusuf ya fara mata gyara, kuma ya ce insha Allahu zai gyara duk wani asibitin da yake nan jihar Kano da kuma makarantu da kuma ruwan sha. A yau ne His Excellency Abba Kabiru Yusuf ya kai ziyara wato asibitin Bayero da yake Kano. Dalili kuwa, an ba da aikin asibitin ne a sa mata interlock da kuma a gyaggyara duk inda ya lalace a cikin asibitin, kuma that is renovation kenan sabon da ake yi na 2023 a asibitin Bayero. Kuma ya yi alkawari cewa insha Allahu za a kawo magunguna da kuma abubuwa masu amfani a cikin wannan asibitin. Bayan haka, mai sauraro, ka dore ka wannan bidiyo zuwa karke, ka tabbatar ma idanuwanka, ka ji kuma da kunnuwanka abin da mai girma gwamna ya faɗa ma mutane a asibitin, kuma ya musu alkawari insha Allahu za ka musu motocin aiki gaba ɗaya a cikin wannan asibitin Hasiya Bayero. Ko me za ku iya cewa akan wannan aikin da wato gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya ɗauko? Ko kuwa in ce wani fata ne za ku iya masa na alkhairi a cikin wannan aikin da yake yi, ya ba da contract kuma ya bi bayan contract yana dubawa? Ba kowane gwamna ba ne yake bin bayan contract ya duba me aka yi, me ba a yi ba. Ina gan a cikin wannan kwanakin Abba Kabiru Yusuf ya je wannan wato asibitin ziyara sau biyu kenan da ya kai musu ziyara cikin wannan asibitin bayan an fara wannan aikin. So me za ka iya ce? Mu ji shi a comment section ɗinmu.